Ci gaba da yadda muka ɗauko ayoyi a farkon wannan sura, yadda muka tike a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana halayen wato waɗanda su yi imani ba, wanda suke karyata manzannin Allah, suke karyata annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda Allah ya ce wa idza zukiru la yadhkurun, idan aka tunatar da su aka yi musu wa'azi ba sa wa'azantuwa. Wa idza ra'u ayatan yastasbirun, idan suka ga wata aya, ma'ana wata mu'jiza, wani al'amari mai keta al'ada da zai gamsar da bawa cewa ba wanda zai iya zuwa da wannan sai wanda Allah ya yarda da shi, to sai ga irin wannan yastaskhiruna, sai su dinga yin izgili, suna yin shakiyanci. Wa qalu, sai su ce in hadha, ai wannan ma ayar da aka gani, ma'ana wannan abu, illa sihirun mubin, ba wani abu ba ne ba face sihiri ne bayyananne. Ma'ana wasu al'amura wanda suka zo na ayoyi wanda suka keta al'ada, wanda a zamanin annabi sun gani da yawa, wanda shi kansa rayuwarsa ma keta al'ada ce, domin ba a taɓa samun mutum mai mutunci, mai kamewa, mai sanin ya kamata kamar sa ba, mai amana, mai gaskiya, mai kaza, mai kaza, su kofi wanda ba sa haɗuwa ga wani mahaluki in ba annabi ba. To shi kansa aya ne. To amma wanda suke nufi a nan irin wanda kamar Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi, ya zo ya ba su labari, kamar tsagewar wata da aka yi, kamar labari da ya faɗa musu lokacin da aka yi takarda sahifa na yanke alaƙa da dangin manzon Allah, mutuƙar ba su miƙo shi ba, sun ba da shi ba. To lokacin da aka yi wannan yarjejeniya da aka zo ana rigima, su Zam'anu suna nufin cewa sai an cire wannan takunkumi da aka sa wa Banu Hashim da Banu Muttalib. Maza Allah ya ce da Abu Talib, shi to ai takardar ma da suka sa a cikin Ka'aba gara ma ta cinye ta, ya ce yarjejeniyar ma babu ita yanzu. Abu Talib ya zo ya kalla, ce to ai ni, ya ce zan faɗa muku wani abu ya ku Qurayshawa, takunkunan da aka sa mana gashi mun kai wahalar rayuwa, ni ɗana ya ce mun gara ma ta cinye yarjejeniya babu ita. Saka idan ɗana gaskiya yake yi to a cire mana wannan takunkumi, idan kuma ba haka ba ne ba to za mu miƙa muku shi. Suka ce ka zo da adalci, ba adalci irin wanda ya fi wannan. Ko da mazala ya ce ba abin da ta bari sai sunan Allah, bismika Allahumma, kawai ita ce gara ku cinye ba, amma duk wannan tsiyar da kuka yi ta cinye ma, amma ba da sunan Allah. Suka ce to in dai haka ne kuwa, to haka ai ma'ana Rasulullahi ne kenan ko. Aka buɗe Ka'aba ana ɗauko takarda, sai suka ce ha, wannan yaron da sihiri yake. In haza illa sihirun, wannan bai gara musu komai ba sai abin nan. To shi na Allah yake cewa wa qalu ai in haza illa sihrun mubin, sai wai komai aka yi musu tsafi ne. Sai su ce ai idza mitna wa kunna turaban, yanzu a ce idan muka mutu wa kunna turaba, kuma kasance turbaya, wa izaman da kasusuwa, a inna lamab'usun, yanzu a ce mu za a iya tashin mu, a tashe mu a sabuwar halitta kamar yadda muke bayan ƙasa ta cinye. Aw aba'una al-awwalun, wai hamma da iyayenmu na farko. Ma'ana ana nufin wai wannan tashin da mu mutu, wai ana nufin ma har ma iyayenmu na farko duk za a tashe su, wanda su sun yi shekaru ma aru aru da mutuwa. Qul, fara musu ya Rasulullah, ka ce na'am, ka ce eh haka ne, eh tabbas za a tashe ku, wa antum sagiruna, kuma a halin da kuna makaskanta. To wannan shine abin tsoron, za a tashe ku sagiruna, ma'ana a dakhiruna, ma'ana sagirun adilla, makaskanta a cikin kaskanci da wulakanci, haka za a tashe ku mutukan ba ku imani da hakan ba. Fa in sai Allah shi fa inna ma hiya zajratun wahida, abin da suke surantawa ba haka ba ne ba.
Cewa a zo kan wane shi Abu Lahab, Abu Jahil, a haƙo ƙasar nan, a haƙo ƙasar nan, a je a ɗebo ƙasar da ta abin nan, a tara shi guri ɗaya, a tsince ƙasusuwansa, a in an gama da shi a zo kan Abu Lahab, a zo kan Mugira. Ba haka abin ke ba. Fa inna ma hiya zajratun wahida. Ai fa inna ma hiya, cewa ita tashi nan naku kawai zajratun wahida, kawai wato tsawa ce guda ɗaya, tsawa ɗaya za a yi. Wannan tsawar shine yadda mala'ika Israfil zai yi busa a cikin ƙaho. Yana wannan busa to duk za a tashi tare, ba sai wai an tashi wannan ba, an zo an tashi wannan, an zo shi a wannan fa akwai matsala fa, ƙasar sa fa yanzu fa rabi tana wata ƙasa fa, a wannan akwai matsala, wannan kai ai wannan kuma ka san shi ƙasarsa wannan sai an yi haka sosai ta muni. Ba haka yake ba. Busa kawai za a yi sai kowa ya tashi. Fa inna ma hiya zajratun wahidatun, cewa busa ce guda ɗaya ana yi, fa idza hum yanzurun, kazam ba fa idza kazam, ma'ana ba wata idza hum yanzuruna, sai ga sun tashi, yanzuruna suna sauraro. A wata fasarar kenan, fa idza hum suna sauraro, wai me za a yi, me faru, me suna sauraron wani umarni za a yi musu. Kowa a firgice, sun tashi a firgice. Ko kuma fa idza hum yanzuruna, sai ga sun tashi kuma suna duban juna, wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan. Wa qalu, sai su ce, Allah alqur'ani kenan da ya fara maka abin da zai faru, sai ce in kiyaman ma ta zo ga abin da za su faɗa. Amma da Qur'ani ba zai gaya maka wannan. Sai ce wa qalu, ce ya wailana hadha yawmuddin, sai ce ya halakan nan tamu, ya tabe wannan tamu, hadha yawmuddin, wannan ba shine ranar sakamako. Ce wannan ba shine ranar sakamako, ranar da suke karyatawa. Allah bayan ya koro bayanin karyatawarsu, ya ce kuma abin zai faru, ya ce ga ma abin da za su faɗa ma a ranar, hadha yawmuddin. To suna cewa hadha yawmuddin, sai mala'iku ce da su hadha yawmul fasl, wannan shine ranar hukunci, ranar da za a rabe tsakanin wanda ya kyautata da wanda ya munana, wanda ya gaskata da wanda ya karyata, wanda ya bi da wanda bai bi ba. To ita ce shine al-fasl, za a rabe, allazi kuntum bihi tukadzibun, ranar da ya kasance kuke ko kasance kuna karyata ta. To ita ce wannan rana. To nan da nan sai Allah sai ya ba da umarni a ce uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum, ku tattara, ku tara, ku tattara waɗanda suka yi zalunci, ma'ana waɗanda yake azzalimai, wanda yake bisu ba Allah ba, wa azwajuhum, su da abokan haɗin su, da su da abokan haɗin su, wa ma kanu ya'buduna, da kuma abin da ya kasance suke bautawa min dunillah, abin da bayan Allah da suke bautawa. Duk wani wanda suka bautawa in dai ba bautan Allah ba, to ku tattara su. Amma no za ta tattara kenan da su, wa azwajuhum, da abokan haɗin su, wa ma kanu ya'buduna, da abin da suke bautawa. Allah ya ce a tara su guri guda, a tara su guri guda. Kalmar nan wa azwajuhum ɗin nan da dangogin su ko kuma abokan haɗin su, wasu ma sa cewa abokan haɗin su shine shaidanun su, ƙorana shaidanun su waɗanda suka dinga angiza su zuwa ɓata. To kowa ga mutum ga shaidaninsa, duk tare za a jefa su wuta. Shine wa azwajun shaidanin su. Wasu na fasara wa azwajuhum shine ma'ana wato abu kwatankwacin su a wajen saban Allah, kwatankwacin su. Eh, ka san ai tuta tuta ce. Eh, masu bautonin Allah ga suna, masu ƙaryata manzanni ga suna, eh, masu cin zalin bayan Allah ga suna, masu cutar mutane ga suna, masu cinye kuɗin marayu ga suna, eh, mashaya giya ga tutarsu, maha'inta ga tutar. Haka shine wa azwaju, shine ma'ana kowane azzalimai sai a tara su, eh, wa'annan a haɗa su, eh, waɗannan ga dangin suna, wa'annan ga dangin suna. Eh, misalin aka ware irin su Fir'auna, to ba ma yake a cikin al'umma manzon Allah akwai irin su, sai a ware su. Wal iyazu billahi. Wato waɗanda suka kai mutuka wajen rashin tausayi, wajen yadda suke yanka yara ƙanana, suke azabtar da yara bayan Allah. To irin waɗannan duk sai a wawware su. Shine wa azwajuhum. Fasara ta biyu kenan.
Fasara ta uku kuma wa azwajuhum, da matan su yan wuta. Eh, ku ware mazan da kuma matan su yan wuta. Eh, to amma magana cewa wa azwajuhum, cewa a shedaninsu da kuma abokan amina, wannan ya fi shi ya fi zama wato a bayyane. Da aka ce wa ma kanu ya abuduna, da duk waɗanda suke bautawa min dunillah in ba Allah ba. Dama Allah ya faɗa a wata aya, inda kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Ku da waɗanda kuke da abin da kuke bautawa duk jahannama ta ishe ku, kuma duk sai kun gangara cikin ta. Allah ya ce abin da yasa za a kona abin da aka bautawa, Allah ya ce law kana haula'i alihatan, da a ce alloli ne kuma waraduha, da bai shirshi mu da an kona su ba. Ma'ana gashi ana kona abin da wanda ya bauta wannan Allah, ga kuma abin da shi ma ya bauta shi ma ana kona shi. To lokacin da aka wannan ayoyin, Allah ya yi togaciya a cikin suratul anbiya kan cewa waɗanda kuma aka bauta musu amma ba da yardar su ba, salihan bayi. Salihan bayi aka bautawa, shala shi innal ladina sabaqat lahum min al-husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-fadha'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ikatu hadha yawm alladhi kuntum tu'adun. Sai dai waɗanda kyakkyawa ta riga ya gare su, irin sa Annabi Isa alaihi salam, an bauta musu amma ba da yardar su ba, ba da umarnin su ba, ba da masanin su ba. To dukkanin salihan bayi su banda waɗannan, su ba za a ce an sa su a cikin wuta ba. Allah ya ce fahadu ila siratul jahim. Idan aka ware su sai a ce fahadu, ku nuna musu zuwa tafarki, zuwa hanyar da za su yi wutar jahim. Ku nuna musu, ku ce nan za su bi su tafi wuta. Na aka yi magana fahadu a ilimin balaga na cewa an tahakkum shine kamar gatse gatse, domin kalmar fahaduhum ma'ana shiryatarwa ne, ma'ana ku shiryatar da su. Wannan a ce a tafi wuta kuma ai magana shirya a nan ko ku shiryatar da su. Eh, gatse aka yi musu. Za aka yi musu wannan gatse din, ma'ana tunda ba za ku shirya zuwa hanya ba daidaiciya ba, to kwa shirya zuwa hanyar wuta. Eh, kwa shirya zuwa hanyar wuta. Kamar yadda shi Abdulkadir da yake cewa man lam yata'adda bi adabi shar ta'addabatuhum abin ta'addabatuhum a jahannama. Wanda bai ladabtu da ladabi na shari'a ba, to wutar jahannama za ta ladabtar da shi. Fahduhum ila siratul jahim. To Allah ce ku nuna musu, to sai an kora su kuma sun tawo za a shiga da su wutar. Sai Allah ce waqifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun. Hakika su ababan tambaya ne, akwai tambaya da za a yi musu. Ku tsaye da su, akwai tambaya da za a yi musu. Sai an tsaye da su, sai a ce da su malakum la tanasaru, me yasa ba kwa taimakekeniya? Ba ku ga wasu suna taimakon wasu ba. Da a duniya kuna ganin cewa za ku taimaki juna, kamar da Abu Jahl yake faɗa a yaƙin Badar ko nahnu jami'un muntasir. Okay, nahnu jami'un muntasir, ai mu gabaki ɗaya mu masu taimakon juna ne. To me yasa ba ku taimaki juna ba? A duniya gawa ne in yayi rashin daidai ana nema sai wani ya zo ya kare shi, wannan ya kare wannan, ku dinga haɗa kai kuna yin abubuwan wanda bai dace ba, kun haɗa akan ɓata, kowa ina kare kowa. To malakum la tanasaru, me isa yanzu wani ba zai taimaki wani ba, ji Allah. Ma'ana ana neman me za ku yi? To wa zai ce wani abu a wajen? Babu wanda zai ce ya isa. A ce malakum la tanasaru, wai me isa wani wasu ku ba za su taimaki wasu ba? Sauraron ku ake yi, ana so a ga tsagerin za su yi magana. Allah ya ce bal ala ba haka nan ba, humul yawma mustaslimuna, a yau sun mika wuya, amma a duniya su mika wuya. Humul yawma, su a yau mustaslimuna, sun mika wuya, mana sun gajiya akan wani ya taimaki wani.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha